Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Barkanmu da wannan lokaci, kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da kawo hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a cigaba da bayanan da nake kawowa na gudunmawa don taimakawa masu azumi. Insha Allahu yau magani zan kawo wanda za a iya yin amfani da shi domin kaucewa matsalar rashin ƙarfin jiki da yawan kasala. Da yawan mutane idan suka sha ruwa suna fama da irin wannan matsalar ta kasala da rashin ƙarfin jiki. Sai ka ga mutum idan ya sha ruwa a nan zai ɓingire ya kama bacci ko kuma wani abu mai kama da haka. Babu shakka hakan yana taɓa lokacinmu na yin ibada. Kamar yadda aka sani, a cikin watan azumi mafi yawan mutane suna samun damar da za su yi ibada ne da daddare, domin da rana ana cikin hada-hadan neman abinci. Sabida haka da daddare shine lokacin da ya kamata mutum ya zauna ya nemi kusanci da yardar Allah sosai sosai. Idan mutum yana fama da irin wannan matsananciyar kasala, sabida rana ƙila ka fita ka yi harkokin ka sha wuya, rana ta dake ka da shauransu, hakan ya sa ba ka iya samun wato damar yin ibada da daddare sabida wannan gajiyar. Hanyar da za a magance wannan matsala cikin sauƙi shine za a samu zogale a daka shi yayi gari, ko kuma ka nemo garin zogale, ana siyarwa a Islamic chemist. In aka samu aka ɗibi kamar rabin cokali, sai a kwaɓa shi da zuma, sai a samu in kana da garin dabino sai a zuba a ciki. Idan babu garin dabino sai a samu madara kamar cokali ɗaya sai a zuba sai a dama. Za ka iya sa ruwan ɗumi ma ka sha shi kamar shayi, ko kuma ka sa ƙanƙara ka sha shi da ɗan sanyi-sanyi ya tashi kamar wani juice haka. In Allah ya yarda wannan maganin yana da ƙarfin tasiri wajen magance yawan gajiya, rashin ƙarfin jiki da makamantan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.